Suna da yawa. Me yake sa iyaye suke sha'awar aikin agaji har suke tura 'ya'yansu, ko kuma wanda ya zama ma ya mallaki hankalin kansa ya zaɓi wannan aiki wanda yake cike da ƙalubale, ya zaɓi ya shiga aikin agaji?
To, wannan kusan abu ne guda biyu. Abu na farko, yau dai kusan shekara ta 11 kenan da ɗora mun wannan nauyi a wannan jiha ta Kano. Mun zo, lokacin da muka zo ba fi mutum 500, 600 muke iya ɗauka a shekara.
Na'am, a faɗin jiha.
Eh, a faɗin jiha. To sai ga shi a yau ɗin nan da nake magana, muna ƙoƙarin ƙara bawa 'yan agajin da muka ɗauka a bana bita akan ayyukan da aka yi musu, kusan mutum 5,000.
Na bana kaɗai?
Na bana kaɗai.
Wai wai.
Kusan kuma mun taƙaice ne a yanzu haka, akwai wanda suke ta rububin sai sun shiga. To don kar abin ya mana yawa, mu yi abin cikin tsari, sai muka bar shi iya 5,000. Saboda haka yanzu 'yan agajinmu a halin da ake ciki yanzu muna ci gaba da ƙara tattarawa iya na da, don za mu yi updating, ma'ana mu sabunta a abin nan ɗin.
Sunaye.
Eh, sunayen. Dan da abin da muke da shi, sunanka, a unguwarka da garinka.
Kuna da wannan bayanan?
Yawwa, to amma yanzu so muke mu ƙara buɗe bayanan da kuma ƙoƙarin ƙara tattara waɗanda aka samu a yanzu, mu ɗora su akan na da.
wajen
Saboda haka a yanzu muna da 'yan agaji sun kai kusan 40,000 a jihar Kano.
A jihar Kano kaɗai?
Lungu da saƙo a yanzu haka.
Babbar magana.
Kuma abin ƙara ci gaba yake yi. To kuma kamar yadda ka faɗa, abin da ya jawo wannan, ni a iya tunanin da muka iya yi, abu ne na farko, abu ne guda ɗaya.
Alhamdulillah.
Wanda na farko aiki ne na iyaye.